Na san da yawan ku kun ga bidiyon nan na Ɗan Bello yanda ya magana akan jihar Nasarawa. To, muna matukan godiya, Ɗan Bello, yanda ka waiwayo jihar mu. Ni nan masoyinka ne kuma babban fan ɗinka ne. Ina bin duk wani abubuwa da kake yi na content, kuma ni ma I'm also a content creator. Amma a matsayina na ɗan jihar Nasarawa, na ga gaskiya bidiyon nan da ka yi akwai kurakurai wanda na ga gaskiya ba zai kamata in yi shiru in bar shi haka ba. Ya kamata in yi responding maka na kurakurai nan saboda gaba. Amma mu kalli bidiyon tare.
A matsayina na gwamnan Nasarawa, yanzu na shirya tsaf na kawo jihar ci gaba.
Yau, Your Excellency, dama yanzu talauci yayi yawa.
Idan ka je wajen da aka ci gaba, me kake gani?
Mutane suna da ayyuka. Akwai makarantun gwamnati masu kyau da wutar lantarki.
Sai kuma me?
Asibitoci da tituna.
Ci gaba.
Gidaje masu kyau da motoci.
Duk wanda ya san jihar Nasarawa jiya ya kuma santa yau, ya san an samu ci gaba a ta wannan gefen da ka yi maganan su. Watan gwamnan nan ya yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsa na gina makarantu ingantattu, ya kuma gyara makarantu wanda suka zama ingantattu yanzu, da primary da secondary. Yana kuma kula da ilimi sosai fiye da inda kake tunani. Yana kuma yin bakin ƙoƙarinsa na ɗiban ma'aikata aiki, kuma ana kan ɗiban matasa aiki a gurare daban-daban a jihar nan. Yana kuma yin ƙoƙarinsa na maganan titi wanda ya yi da kuma har yanzu yana kan ƙoƙarin yi, duk da yana second tenure nasa kenan. Yana kuma yin ƙoƙari akan abin da ya shafi wutar lantarki, yanda wasu guraren da babu wuta yana tabbata cewa an yi ƙoƙari an samu ingantaccen wutar NEPA a jihar. Za ka iya yin bincike a kai ka ƙara ji. Yana kuma yin ƙoƙari akan abin da ya shafi kula da lafiyar mutane, wanda duk abin da ya shafi lafiya baya wasa da shi, wato na asibitoci kenan kamar yadda ka yi magana. Yana kuma yin matuƙan ƙoƙari na abin da ya shafi infrastructures, watan gidaje kenan, a yanda ake gine-gine daban-daban wanda zai kawo wa jihar ci gaba. So mu kalli gefe na gaba a bidiyon nasa.
Wane ne na ƙarshe ka faɗa?
Motoci.
To, mu fara da su.
Ta yake nan, oga?
A shirya jerin gwanon motoci guda 15.
15.
A ciki har da Lexus mai farashin naira miliyan 138, rubuta.
Na rubuta.
Sai Chevrolet Jeep yar miliyan 100.
Miliyan 100.
Da Prado da Land Cruiser.
Na rubuta.
Akalla dai motocin baki ɗayansu su kai naira biliyan 1.
Ok.
Gaskiya wannan maganan kuma ba haka bane. Duk wanda ya san gwamnan jihar Nasarawa ya kuma ji maganan da kai nan na cewa convoy ɗinsa ya kai biliyan 1, to ya san gaskiya ba daidai bane. Kamar yadda na maka magana, in baka bashi na ɗaya ba wanda bai hawa motoci masu alfarma ko wani kece raini a matsayinsa na gwamna, to gaskiya ba za ka bashi ya wuce na biyu ba, saboda ba mutum bane mai son nuna isa na mulki. Na gode matuƙa, kuma ga gaishe mana da Sahura. Allah ya samu dace.